Fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa guda biyar mafiya hazaƙa a nahiyar tamu ta Afirka da aka fi ji da su a wannan shekara. Ana ji da wa'annan 'yan wasan fiye da duk yadda kake tunani a duniyar ƙwallo. A lamba na biyar muna da wannan ɗan wasan, wato Brahim Diaz, daga ƙasar dai ta Morocco, kana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan ɗan wasan ana ji da shi sosai sosai fiye da duk yadda kake tunani. A lamba na huɗu muna da wannan ɗan wasan, wato Ademola Lookman, daga ƙasar Najeriya, kana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Shi ma fa ɗan wasa ne da ake ji da shi sosai sosai a duniyar ƙwallon ƙafa. A lamba na uku kuwa muna da wannan ɗan wasan, wato Victor Osimhen, daga ƙasar da ta Najeriya, kana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray. Shi ma fa ɗan wasa ne da ake ji da shi sosai sosai a duniyar ƙwallon ƙafa. A lamba na biyu muna da wannan ɗan wasan, wato Muhammad Salah, daga ƙasar Masar, kana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ɗan wasa ne da ke can sama sama, ana ji da shi sosai sosai ba kaɗan ba. Sai daga ƙarshe a lamba na ɗaya muna da wannan ɗan wasan, wato Achraf Hakimi, daga ƙasar Morocco, kana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Babban ɗan wasa ne. Kaga wa'annan 'yan wasan biyar yadda ake ji da su a duniyar ƙwallon ƙafa, ba a cewa komai. Wani ɗan wasa ne kuma daga nahiyar tamu ta Afirka da kake ganin yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da ake ji da shi, ya kamata ya zo a cikin wa'annan biyar da bai zo ba kwata-kwata, kuma dai daga nahiyar tamu ta Afirka yake?